لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga watan uku miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na shidda daidai a wannan masallaci mai tarin albarka mai suna Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Jiya idan uwa ba su manta ba, mun ɗan taƙaita bayani, ko in ce mun kammala a taƙaice waɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura mai tarin albarka, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai su ne wanda suka yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar maka kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma unzila min qablika, kuma suka yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar kahin zuwanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce wa bil akhiratuhum yuqinuna, sannan suka kasance sun yi imani, sun miƙa wuya, sun yarda da yinin ranar tashin kiyama da duka abubuwan da za su faruwa a wannan yini. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin shi wanda suke masu imani, wanda suka yi imani da wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya zana. Bayan haka sai Allah ya ce kaga masu wannan siffofin, ula'ika wa'annan gaba ɗaya, ala hudan, ai suna kan wani shari'a, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, kuma wannan su ne ake ce ma rabautattu, wanda suka rabauta duniya da lahira. Kamar yadda babban malamin musulunci Ibn Kathir, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahama, cikin tafsirin shi sai ya ce ai abin da ake ni shine ya Allah ta'ala ula'ika Ai muttasifuna bima taqaddama min al-iman bil ghaib wa iqamati salati wal infaq min alladhi razaqahumullahu wal iman bima anzala ila rasulin wa min qablihi min ar-rusul wal iqan bid dar al-akhirati wa huwa mustalzimun bil isti'dad laha min al-a'mal salihah wa tarki al-muharramat. Babban malamin musulunci Ibn Kasir yake cewa ai da Allah ya ce ula'ika, kaga wa'annan gaba ɗaya, kakka ɗauka har wanda ba su yi imani da wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala zana ba. Allah ya ce kaga gaba ɗayansu wanda suka yi imani, ai muttasifuna bima taqaddama min al-iman, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da imani. Na farko su wane ne? Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim, sai ce mi zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne na farko wanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna salata, suke tsayar da sallah, wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suke ciyarwa cikin arzikin da Allah subhanahu wataala ya azurta su da su. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, ai su ne wanda suka yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya sabkar muka kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma unzila min qablika, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar muka kai annan Muhammad kahin, da abin da Allah ya sabkar kahin zuwanka, kuma suka yi imani da ranar tashi alkiyama. Imani na harko shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ce al-imanu bil ghaib, su ne wanda suka yi imani da gaibi, wanda da in mun zo wannan gaba muna cewa gaibi wani abu ne wanda babu wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la ya'lamul ghaiba illa Allah, ai babu wanda ya san gaibi sai Allah. Duk duniya duk wanda ya ce ya san gaibi ƙarya ce. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ake siffantawa ya san gaibi, manzo Allah bai yarda ba. Wata baiwa tana waƙe annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana yaban shi, tana jinjina mishi, tana kai sai mu da ke da manzo Allah, har ta zo inda take cewa wa fina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa wai wa ya'lamu ma fi gadan, ai a cikin mu akwai manzon Allah wanda ya san me za a yi gobe. Annabi ya ce ki tuba, ki koma kan wancan na farkon. Mi ya nuna manzon Allah bai san gaibu ba. Haka Allah subhanahu ta'ala ya riƙa siffata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu siffofi, ya ce mishi inda ka san gaibi ai da ba ka wahalar da kanka ba, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wanda yana ɗaya daga cikin aƙidu na 'yan bid'a wanda suke cewa wai manzan Allah ya san gaibu, wanda asali ba wai suna yi ba ne ba don mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai suna yi ne don mutunta shehunansu. Yanzu daga sun ce manzan Allah ya san gaibu, to in aka ci gaba da tahiya za su ce to ai akwai shehunansu wanda manzan Allah ma ya yarda da su. Muna fahimta? To sai su saɗaɗo da su ta nan wurin, sai su ce ai su ma sun san gaibi, wanda duk da haka ba su sha ba, amma kun ga sun ci gaba kan yin wannan da'awai na cewa ba ma annabi ba, ai hatta shehunan nasu sun san gaibi. Muna fahimta yan uwa? To gaibi wani abu ne a taƙaice wanda babu wanda ya san gaibi sai Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu ran da ta san ina za ta mutuwa, kuma babu wanda ya san me za a yi gobe. Haka nan ne yan uwa, ko akwai wanda zai ce ma ga yadda ga abin da za a yi gobe? Babu. Sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya bar ma kanshi sani. Kuma haka babu wanda ya san yaushe zai mutuwa. Da a ce yau kowa daga cikin nan ya san yaushe zai mutuwa, ai ba zaman lafiya. Kaga hikima na Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɓoye mana mutuwa, baka san ma ina za ka yinta ba, balle ka san lokacin. Misali, an ce za ka shekara 40 a duniya, bakin da ka yi 20 hankalinka ba kwance yake ba, kawai tunaninka yanzu za ka mi yanzu nan za ka rabuwa da wagga duniya. Da akwai inda za a tahiya a tsere ma mutuwa, a Da mun tsere muta. Sabida mi? Mutuwa ba ta da daɗi. Duniyar ba daɗi kuma mutuwar babu daɗi. Sabida mi? Menene ke kawo rishin nutsuwa da mutuwa? Sabida baka san mi zaka tardawa ba. Amma da a ce kana da yaƙini in ka mutu Allah zai saka aljanna, mi zaka yi da wannan duniya wanda babu komi cikinta sai wahala da ƙasƙanci? Ga inda in ka je can komi za a ma magana, sallah an gama, karatu an gama, komi an gama, ko yanzu gida ne na shan daɗi. To amma sai Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatud dunya. Allah ya ce kaga ɗan adam da kake kallo, ai mun ƙawata mishi, mun tusa mishi mi zuyina linnasi hubbu shahawat, sha'awoyi iri-iri, minan nisa na daga mata, wal banin da ɗiya. Da wahala ka samu mutum wanda ƙwaƙwalwar shi take lahiya lau kuma shi ma yake lahiya lau ce bai san mata. Ko ba haka nan ba? Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi a cikin wannan duniya irin mi, irin turare da kuma mi, da kuma mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son mata. Shi yasa duk wanda ka ji ya ce bai son mata to bai da lahiya ko kuma munafiki ne, ko kuma ya ce ma wane ka cika son mata to ya rena ka, shi ma yana son su, sai dai akwai zaƙewa kuma wanda bai kamata ba. Manzo Allah in ya ga mace mai kyau mai tarbiyya ai sai ya arme ta. Ƙwarai da gaske. Ina muka gane haka? Kun tana Aisha lokacin da Juwairiya tana ɗaya daga cikin matan manzo Allah, an kamo ta a yaƙi, mace ce mai kyau. Sai da aka raba ganima wanda ta haɗo hannun shi, sai ya ce to ya ɗora mata jizya, ce yanzu kawai ki tafi ki kawo kaza shikenan ki koma garin ku na sake ki. A da in aka tafi yaƙi ana samun ganima. In kuka je kuka ciyo yaƙi, bayan an hidda humsin wannan, to sauran kuna rabawa ne a tsakaninku, wane ke da kaza, wane ke da, to wanda ta haɗo hannun shi sai ya ce ta tafi ta kawo kaza shikenan ta zama ɗiya ba baiwa ba. To ita an kamo ta a yaƙi kuma ɗiyar sarki ce. Sai ta zo ta rasa ina za ta hiya, sai ta zo gida annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da ta sallamo, Aisha ta ce ko da na ganta na san da matsala. Tana sallama ta ce tana neman taimako. Aisha ta ce mata nan ba gidan taimako ba ne, ta yi ka ji gidan manza Allah. Aka ce lahiya, ta ce ai manza Allah yana ganin ta sai ya ce yana son ta. Saboda mi? Aisha ta zama da mijinta, ta san wani kalan mata yake so. To kaga manza Allah ma yana son mata sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko? Haba, ai kuma sai ga ta ta haɗu da manza Allah. Aisha ta kora ta tana hita kuma sai ta haɗu da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce ya Rasulullah, ga matsala ta, an kamo ni a yaƙi, amma ka ji wane ne babana, wanda na haɗo hannun shi ya ce in bashi kaza ya inta ni in koma ɗiya, in koma wurin dangina. Ina son ka taimake ni ka biya mini. Annabi ya ce ai babu matsala, me zai hana in biya miki kuma in ki yarda in arme ki? Ta ce ta yarda. Allahu akbar. Ko da Aisha ta ga ta annabi ya dawo da wannan, ta ce dama abin da na yi gudu kenan kuma ya faru. Ka san mata duk imaninta da ka mata magana kishiya ta ce ma munafiki ko? Duk imaninka ko kishiya za a mutu ta ga ka cika fara'a ta ce ashe wani ina kallon shi mutumin kirki, ashe ba na kirki ba ne ba. Ranar auren nan baka ga su suka yi ta hidima ba, wai sabida bakin ciki wani duk yadda muke da shi za a mini kishiya hada sabuwar shadda. A? Subhanallah. To uwayenmu mata ba su son kishiya ko? To amma babu yadda za su yi, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu haka, za su yi haƙuri su ci gaba da mi, su ci gaba da zama da kishiya. Zama da kishiya ibada ne.
Akwai kishiyar da saboda ita za ki iya tahiya aljanna. Muhallin shahidi, kun ga sai Annabi ya ce shi ma yana son mata. Wannan Juwairiya tana ɗaya daga cikin mata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda in ba na manta ba tana ɗaya daga cikin wadda babanta har ya biyo ta saboda yana son ta, yana son ya tahi da ita daga gidan mijinta. Ko da ya zo ya ce ina ne ɗiyar shi take, aka gaya mishi ga inda take, gida annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Kamar ka ce manzo Allah yana saman kan wata tsohuwar tabarma misali. Baban nata zai zamnawa, ta ce kai ku je, wannan miji na ake zamnawa bisa. Tana girman mijinta. Babanta yake cewa ke da kike ɗiyar sarki, kike cikin wadata, me ya kawo ki nan wurin? Ya ce ma Annabi maza ka bani ɗiyata in tai. Annabi ya ce ai ba abin matsala ba ne ba, in dai ta yarda ta bi ka kawai ta tahi. Ta ce ta yarda ta zauna da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga akwai darussa da yawa cikin wannan kisa, amma saboda ba kisa muke bayani ba za mu ƙetare su kawai mu wuce. Kun ga sai Allah ya ce mi ya samu na san mata da mi da ɗiya, wanda ba da yanzu ba da turawa suke nan suna ta yaƙar tunaninmu, suke ta nan suke da hanyar da za su bi, suke so su ga ya za a yi sun cire muna san arme da kuma mi san ɗiya. A da mahi yawanci in ka ɗauka gidajen uwayenmu da kakanninmu, da wahala ka samu gidan da mutum 10 ne kawai, duk sun wuce 10. Kuma da wahala ka samu gidan da ke da kwai mace ɗaya. Mahi yawanci uwayenmu da kakanninmu daga mai mata biyu ne abin da ya sama. Mu kuma yanzu saboda muna kallon mun waye, sai a ce daga kayi ɗaya babu kai babu ƙari. Ko wadda hatta a bincike na zamani ya nuna wanda yake da mata sama da ɗaya ba ɗaya ba yake da mai mata ɗaya. Shi yasa kaji Allah da kanshi da ya tashi ba da labarin aure sai ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce mi masna. Kaga sai Allah ya fara da mi biyu. Malumai suka ce sabida mata biyu sun yi kowane mata daɗin zama. Shi yasa aure ibada ne. Mazaje ku ƙara aure. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ma'ashar shabab, ya ku taron matasa, duk wanda ke da halin arme je ya aure. Annabi ya ce sabida arme yana taimaka muku wurin mi, wurin kamewa. Amma yanzu kadiba yadda ake ta tsoratar da matasanmu kar su yi aure, yadda ake ta sama matasanmu su haɗa cikin zinace-zinace. Kaga yaro matashi sarmai ya kai shekara kaza yana sanya ya aure, daga ya zo sai a ce mishi kai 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 kai, arme wanga zamanin mi ka aje, mi kake da, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To a lokacin da ya kai ko sha'awar shi ne ta kai, ya isa yana son ya yi aure. To yanzu bakin da ba a mishi wannan ba ko shaidan sai ya ce mishi kai ai akwai hanyoyin da zaka biyan buƙata kama ba tare da kai aure ba ko. Sai suka yi mi, sai suka yi mana, sai suka yada shashanci, shine karuwanci tsakaninmu. Zaka samu 'yan mata suna cikin gidajensu amma suna tahiya waje suna lalata. Sabida mi? Sun kai matakin arme, uwayensu sun ƙi musu aure. Sabida mi? Ko ba su da kuɗin da za su musu kayan ɗaki ko kuma wasu larurori makamantan haka. To ita yarinyar ta kai arme tana son aure, shaidan sai ya yi ta ƙawata mata san hanyoyin banza, haka haka sannu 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 har sai ta tsinci kanta cikin wani yanayi wanda za ta nadama. Amma kaga Annabi da an bi shawarar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da an zamna lahiya. Malumai sun tattauna kan me ake ce ma hali a cikin aure. Da an ma bayani ko za ka ga yanzu mutanen da ba su da halin arme 'yan kaɗan ne cikin mutane. To amma me sai ake ta nuna mana arme wani bala'i ne. In ka tashi arme sai ka ajiye miliyan kaza, sai ka gina gida kaza, sai ka yi kaza, sai ai duka ba wannan ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina Min ibadikum wa ima'ikum, ko in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Sayyidina Umar, gwamnatin shi aka ce in ya ga in ana son kuɗi su ƙara taruwa cikin ƙasa, sai ya tara 'yan mata da samari zawaru, maza da mata, ya musu aure, ce Allah ya ce mu aurar da ku, in kun kasance talakawa ne Allah zai azurta mu. Allahu akbar. Mun ho yanzu gwamnatin ce ma take faɗa da aure, ko waccan gwamnatin da Allah ya kawo ƙarshenta har doka ta yi, ta ce ta haramta ma cikin ma'aikatanta mutum ya ƙara aure, in ya ƙara arme kuma za a hidda shi daga cikin gubernama. Allahu akbar. Da yake mulki na wane ne? Yanzu mai hiddawa yana ina? A an hidda shi. Yanzu hammu da muke nan mun hiya cikakken inci. To shi yasa in Allah ya baka dama kaka saki baki ka yi ta maganganu ƙwarai da gaske. To muhallin shahidi kan mu cika bayani, Allah ya ce ya samu na son mata da son ɗiya. Haka su ma ɗiya in ba yanzu ba da Allah ya kawo wannan hitinannun mutanen suke ta ƙoƙari su ga ya za su taƙaita mu, sai su ce muna wai in ka tara ɗiya ya za a yi ka kula da su? Yawa ce ma kake kula da su? Wa ke kula da ɗiyan? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa na hannu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce kai ba fa kai kake ciyar da ɗiyanka ba, arzikin ɗiyanka ba hannunka ba yake. Allah ya ce mu Allah, Musa Allah, mu muke azurta ku, kuma ɗiyan ma mu muke azurta su. In dai sai uba ne ke riƙe ɗiya, ya ake marayu suke rayuwa? A yaro nawa Mamman shi da ta aihe shi ta faɗi ta mutu daga likita ko nonon ta bai sha ba, amma yanzu ya zama wata tsiya. A yaro nawa ya taso bai san baban shi ba, amma yanzu ya zama wata tsiya. Shi yasa ba uzuri ba ne ba in dai na dukiya ne ka ce wai baka aihuwar ɗiya sabida albashinka ga yadda yake ko kasuwancinka ga yadda yake. A'a, ka ibada zahi. Amma lissahi yanzu nan misali Maraɗi, ka ƙilga cikin masu kuɗin nan garin, kai mahi yawancinsu ma masu arme ne. Ni ban ma san wani mai kuɗi wanda bai da arme ba. Ko kun san wani mai kuɗi wanda bai da arme? Bin sani ba. Haka kuma in ka same su ko za ka samu mahi yawancinsu suna da ɗiya, masha Allah. To ɗiya arziki ne, arzikinka daban, arzikin ɗanka daban. Shi yasa kan mu yarda da wannan tsarin da Turawa suka kawo mana nami planning familial, wai a ce ka zo ka yi mi ka sa tazara aihuwa da sauransu. Wannan ba daidai ba ne ba, musamman mutum zai ce wai yayi saboda shi bai da halin da zai riƙe ɗiyan shi. To Allah sa ka mutu mu ga ya ɗiyan za su rayuwa. Kamata yi tun da kai dai ne kake tahiya da ɗiyan naka, ko kana mutuwa su ma sai a kashe su a gama ku tare da su. Sabida mi? In ba ka da rayuwa ai ba su da rayuwa kake gani. To wannan ababi na aƙida ya kamata mutane hankalinsu ya dawo gare su. Musulunci bai yarda ba da mi da wannan tsari da mata suke yi ko da wasu magidanta suke yi na planning familial. Musulunci bai yarda da shi ba. Akwai tsarin wanda musulunci ya yarda da shi ko wanda gashi na a Ƙur'ani abin ga hili yake, wanda hatta likitocin sun tabbatar da wannan. Kuma za ka ga duk wani magani da za a ce ma ana ɗauka da sunan a sa sarari na aihuwa, za ka ga akwai ɗauke yake da illoli da yawa. Ni na zamna da wanda suka ƙware a kan fannin. Ɗaya daga cikin masu cikakken ilimi a fanni yake ce mini, malam, duk macen da ta cika ɗaukar wannan abin ko macen da take ɗaukar shi, garanti ne sai ta yi kansar, ko ta yi kansar a wurin ma'aihuwarta ko a gabanta, ko kuma ta yi kansar a abin ga'inta, abin shayarwarta. Sai na da illoli. Mata nawa ne yanzu ka je ka ga irin yadda mata suke yi layi cikin likitoci kan sun ɗauki wannan abin na su sa tazara aihuwa, ƙarshe abin ya zama musu cuta, ƙarshe wata aihuwar ta ma rasa ta har abada, ƙarshe wata daga ta ɗauki cikin sai abin ya zube.
Ai ke ce kika ce baki so ko kina da tsarin da zaki, to Allah ya barki da tsarin ki, ya janye nashi. Shi yasa kar ku taɓa yarda a muku barazana da cewa a'a, ai in kai aihu, in kai kaza, in kai kaza, zaka shiga matsala. A'a, ɗiya wa ya baka ɗiya? Allah ko? To Allah da ya baka ɗa, Allah shi zai hore ma abinda zaka ciyar da mi da wannan ɗan naka, ba wani ƙaton banza ba, shi zai baka. Kuma duka wanda suke ce mana mu taƙaita aihuwai, in ka aihi ɗa ko biyu ko uku, mi suke masu siya riƙe da ɗan? Wa ke riƙe da ɗan? Hallau kai dai ne kake riƙe da ɗan. Kuma kai yanzu ganinka wayanka ne ko ƙarhinka ko dubararka yake tahiyar da ɗiyan koko? A akwai abin daga ka gani ka san wannan abin daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wanda ban mance, Allah ji kammala Albani yake cewa ka gane arzikinka daban, arzikin ɗanka daban. Yau za a aihon ma ɗa, kai komfile duka wanda kake da a rayuwarka matakaita ne, wataƙila duk tsohi ne, amma shi daga zawar shi duniya sai Allah ya azarta shi da sabon kaya guda 10. Kai da ka aihe shi baka da kwamfule 10. To inda kai ke bashi, ina ya samu wa'annan? A to shi yasa kan mu yarda da wannan tsarin. Kuma insha Allah ku diba ku ga duk macen da suke ɗauka wannan ko za ku ga suna samun matsaloli a rayuwarsu. Za ka ga wata aihuwar ta yanke, wata Allah ya ƙi ba ta aihuwar lokacin da ta buƙata, wata kuma abin ya zama mata illa, ya sa mata kansar ta abubuwan da muka zana, wata kuma ya zama daga ta ɗauki ciki ma'aihuwar ba ta iya riƙewa, wannan maganin duk ya burke. Asali shi maganin abin da yake yi, kan mu shiga cikin bayanin ilimin science, maganin kun san menene yake yi? Maganin da ake sa na tazara aihuwa, duk lokacin da mace take ɗauka wannan maganin, shi maganin abin da yake sa ma ƙwaƙwalwa, yana nuna ma ƙwaƙwalwa deja akwai ciki. Kun gane? To yanzu ƙwaƙwalwa deja, kamar jikin mutum, Allah ya yi fanni-fanni wanda kowanne fanni akwai abin da ke tahiyar da shi. To yanzu duk lokacin da mace ta kwanta na aihuwa ya isa ta halbo shi yana tahowa, to akwai abin da bai barin shi ya shiga, sabida mi? Wannan abin maganin da aka sha ya nuna akwai ciki. Asali kamar yana ma ƙwaƙwalwar wayo ne. Kun gane? To yanzu yau da gobe, yau da gobe, har sai ya kai kawai kullum akwai ciki, kullum akwai ciki, kullum akwai ciki. To yanzu mace da ta bar sha da bata bar sha ba, ta yi cikin ya ƙi samuwa, saboda mi? Wannan abin da ƙwaƙwalwa ta riƙe na kullum akwai ciki da akwai ciki. Muna ganewa? Wanda shi ma nan wani fanni dai ne wanda insha Allah ta'ala sai wata rana shi ma za mu hidda lokaci mu muhadara kan illoli da ke da kwai dangance da mi, dangance da ɗaukar wannan maganin nukan. Sai Allah ya ce ya sa mana son mata da ɗiya. Sai ya ce mi a taƙaice? Da son gine-gine, da son tara dukiya, da son ƙawa. Allah ya ce duk ya sa muna. Da Allah ya gama zanawa sai ya ce mi? Zalika mata'ul hayatud duniya. Wannan kadai shine jin daɗin duniya. Sai ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Lalle kyakkyawan makoma tana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ka azurta mu da wannan kyakkyawan makoma. Ita ce mi? Ita ce aljanna. Sai Allah ya ce kaga wanda suka yi imani da gaibi, suka tsayar da sallah, kuma suke ciyar da arzikin da Allah ya azurta su. Wanda mun yi bayani dangance da sallah, tana da farlolinta da sunnoninta da mustahabbanta da sharaɗanta, sai mutum ya santa. Muna fahimta yan uwa? Haka sai mutum ya ciyar da dukiya, arzikin da Allah ya baka, sai ka yi taimako ciki, sai ka hidda zakka ko sannan sai ka yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka yarda da abin da ya zo, da abin da annabi ya zo da shi, ba wata science da ta isa ta zo ta ce wannan abin ba daidai ba ne ba. Ba wani mai hangen nesa, ba wani mai ilimi da ya isa ya zo ya ce ai tunda annabi ya ce kaza, wannan magana ba ta dace da wannan zamanin ba, wannan ƙarya ce. Muna fahimta? Bari in ƙara baku misali a gurguje ta mi wannan ɓangaren.
Wannan araba su mu gani ko yayi. A matsawayin nan ta zama can gaba. A nan dai. A sauya hasken. Misali a gulguje nami yadda a lokacin baya likitoci suka hito suna cewa ai mata su bar shayar da ɗiyansu nono, saboda in suna ba ɗansu nono, nonon su zai saki kuma za su tsuha da wuri, kuma shi ma yaron a bashi madara ya sha, a bashi biberon, ya hiye mai kaza, ya hiye mai kaza, ya hiye mai kaza. A lokacin da suka yi wannan maganan, malaman musulunci suka ce wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya ce mata su shayar da ɗiyansu, su shayar da ɗiyansu. Ai lokacin nan yaro daga an haife shi zaka ga mamashi ta nemo mai biberon, ana jiƙa mai madara ana bashi ko. Malamai ba su yarda da wannan ba, amma da tahiya ta yi tahiya, da ilimin likitoci ya kai, daman ilimin su kaɗan ne. Duk wani likita da kake kallo da ilimi ko ilimin shi kaɗan ne, ilimin shi bai taka kara ya karya ba. Wake da cikakken ilimi shine Allah. To shine ya ce mata su shayar. Yanzu da tahiya ta yi tahiya, likitoci sai suka gano ashe nonon nan na uwa akwai alkhairai ciki. Duk abin da yaro yake buƙata akwai shi cikin nonon uwa. Sai suka ce to ai haramun ma ne nan gaba, kaji sabuwar fatawa. In mace ta aihi ɗa ta ba shi ruwa sai ya yi wata 6, kawai ta rinƙa ba shi nono zalla. A'a, ba ku ba ne kuka ce can baya kar ta ba da. Muna fahimta? To shi yasa da abin da za a ce ma kakka yarda musulunci wai addini ne wanda, a'a, addinin musulunci addini ne wanda ya dace da kowane zamani. Wanda shi ma a gulguje in kuna tana da labarin baiwa Allah nan ko wadda aka ce yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta musulunta, macen da ta yi bincike kan ƙuda ko wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan ƙuda ya faɗa cikin abincin ɗayanku ko abin shan ɗayanku, ya yi mi ya nitsa shi sai ya hiddo shi ya wurgi da shi. Annabi ya ce saboda kun hukuken shi guda akwai cuta, hukuken shi guda akwai magani. To ita ta ɗauki ƙudan tana bincike, sai ta gano tabbas bayanin annan Muhammad sallam haka nan dai ne, haka nan dai ne. Yaushe aka yi magana? Aka ce shekara 1000 da ɗaruruwa, ita kuma sai yanzu ilimin ta ya kawo nan wurin. Annabi ya ce saboda ƙuda mai mugu ne, huken shi na hagum akwai cuta, to in ya tashi shiga sai ya shiga da na hagum in dan ya sa maguba, sai ya nemi ya tsere. To sai in bai samu damar tserewa ba, annabi ya ce kana kamo shi ka nitsa shi, cutar da ke da kwai cikin huken ƙuda na hagum maganinta shine ke da kwai cikin huken ƙuda na dama. Kaga in kai bariki ka ce no no sai bon sai bon, sai bala'i ya same ka wallahi. Wallahi sai bala'i ya same ka. Akwai bincike da yawa, ku rinƙa bibiyar zamani ku ga yadda masu ilimi suke binciko abubuwa, duk suna bincikowa za ka ga abin bai dai saba makaratun musulunci ba. Yaushe ne suka yi ta murna wai sun binciko tsakiyar duniya? Ai to mu dan yaro ƙarami ma ya san tsakiyar duniya Makka ne. Su sai da suka yi ta tada jirage, suka yi ta aune aune. To annabi dai yayi wannan bayanin. Shi yasa babban malami Ibn al-Qayyim yake cewa su a wurin su malaman musulunci kwanda wa'ancan likitoci 'yan gargajiya wanda suke ba da magani san mejir da wa'anga likitocin na zamani. Aka ce me yasa? Ya ce yau ai wa'anga likitocin na zamani duk ƙarya su ne 'yan gargajiya suka samu ta. Ko ba haka nan ba? Za su ga 'yan gargajiya sun ɗauki bedi sun jiƙa sun ce yana maganin kaza, sai su yi ta bincike kan bedin nan, sai su samo nasu magani ta hanyar wa'ancan 'yan gargajiya. To kuma sai su zo su ce a'a, ku bar aiki da wa'ancan 'yan gargajiya saboda su ba su da ilimi, saboda su kaza, saboda su kaza, saboda su kaza. Ko ba haka nan ba ne ba? Ya ce to mu kuma namu daga gaban saman bakwai yake, mu na manzan Allah wahayi ake mishi. Annabi ne ya ce zumuwa tana maganin ciwon ciki ko? Annabi Muhammad sallam ya ce ku sha habbatu sauda tana maganin kowane irin ciwo, Banda mi, banda tsuha da mutuwa. Annabi ya ce ku sha nonon shanuwa, nonon shanuwa yana maganin kowane irin ciwo. Annan Muhammad sallam ya ce banda mutuwa, ya ce sabida shanuwa tana cin kowane irin icce, ga hulba, ga zaitun, ga kistol hindi, ga abubuwa diya wanda manzo Allah ya karantar da su. Amma sai wani ya zo ya yi tama wani wasan kura. Na sha gani da yawa daga cikin likitoci, akwai wani ƙwararren likita da na sani ya ce mun shi ko fara bai sha, ko fara bai sha. Na ce me yasa? Ya ce haba malam, ka san illolin da ke da kwai cikin shi. Ce shi ko shi ya ce dirshin lahiyar shi kullum wannan maganinka na gargajiya yake sha, amma su ne ke ma mutane allurorin fa. Ya ce shi kawai abin da yake likita zai je ne a gwada in cuta kaza ne neman mai gargajiya ta ce yayi, ya san wancan da hayaniya ne. Ba wai babu magani ba, akwai magani kuma akwai cutarwa, haka magani yake. Amma na manzan Allah babu cutarwa. Yau in aka yi yaro in ya sha zumuwa litir guda ba ta mishi komi, amma a likitance ba daga aihuwar yaro ba ake ba shi magani, sai yaron da ya zo da matsala ko kuma mi wasu irin maganika. Ban mancewa wani yaro lokacin da bai da lahiya, likita sai ke ce mini malam ka a saba ma yaro ƙarami tun yanzu da maganinnukan nan, sai su yi mishi illa cikin jikin shi tun yanzu yana ƙarami. Allahu akbar. Amma sha zumuwa shanye sha litar 50 ba ta makomi, saboda mi manza Allah ya ba da maganin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun tuna wanda ya zo ce ya Rasulullah cikin dan uwana na ciwo, annabi ya ce mi ba shi zumuwa. To shi annabi wahayi ne Allah yake mai, ba ɗaya yake da naka bincike ba. Allah shi ya halicci mutum ko, kuma shi ya san da mi ya halicci mutum ko. To don haka in mutum na da matsala kaza, in Allah ya ce kaza ne maganin matsalai, to wannan shi ne maganin matsalai. Kuma ka gwada shan habbatu sauda in ka gwada shan nonon shanun ka gani, za ka ga ba ɗaya ba yake. Kai akwai wannan shanuwa da kuke kallo ko? Allahu akbar. Da wannan zumuwa ka je ka karanta ka ga irin abubuwan da kai yanzu hatta su likitocin sun gano cikin wannan zumuwa akwai maganika. Za ka ga farmasi farmasi hatta ƙasashen turawa ana saida ta. Za ka ga wani ya ce mana a ƙasashen turawa fansama ma in za a ma mutum ana sa zumuwa sabida an gano tana ciko nama. Zumuwa tana kashe guba. Da ka ɗauko hoda wadda ake kashe tururuwa da ita, ko ka ɗauko poison wannan na batir, in ka zuba zumuwa ko zumuwa za ta kashe shi. Shi yasa ita zumuwa ba ma kowane magani ake haɗa da ita ba, dan in ka ibo wani sakare-sakaren magani yanzu ta buge shi. Tana kashe cuta ne yadda yadda kake tsammani. Sabida mi? Kallo da Allah ya ba mu labarin zumuwa, kashin wata dabba ne, amma kuma Allah ya ce mana waraka ne, to sai mu yarda. Ko da wancan ya dawo ya ce ya Rasulullah cikin ɗan uwana na ciwo, annabi ya ce ba shi zumuwa. Da ya dawo karo na uku sai annabi ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Aka ce da aka koma aka tambayi wancan ya ce ai tun karin harko da ya sha zumuwai ya ji cikin shi ya bar ciwo, kawai dai saboda daɗi ne da take da ita cewa a ƙaro mishi. A ai akwai daɗi ko? Baka ga ko yaro ba daga ka ɗan lasa mai sai ka ga yana ta zurwa halshe, ƙari yake buƙata saboda mi manzan Allah ya yi magana kan zumuwa. Allahu akbar. Haka nonon shanuwa, aka ce shanuwa akwai cikin ciyawuwuka wanda in wata dabba ta ci su mutuwa za ta yi, amma shanuwa za ta ci shi ta zamna lahiya. Aka ce ku dai je ku ƙara bincike za ku ga shanuwa ta bambanta da sauran dabbobi. Sannan ga abu na gaba, raƙumi ko a farayin zuruna ilal ibli kaifa khuliqat ko kaga manzo Allah yayi fatawa kan nonon raƙumi yana magani, hitsarin raƙumi yana magani, kazan raƙumi yana magani, duka annabi yayi wannan bayanin. To amma saboda mi sakaci namu na musulmi yasa har wasu suka zo suka yi galaba kanmu, wai muke jin akwai wasu maganika wanda suka yi na manzan Allah. Shi yasa zaka ga daga an je likita an kasa, duk an hude ma mutum jiki, sai a ce to a koma a yi na gargajiya.
Sun ga su abin yayi ƙarhin su. Amma ga ya mini, wace cuta ce ta yi ƙarhin Allah? Babu ita. Ko akwai ta? Za ka ga shi da kanshi in ya gama hude ma jiki likita sai ce to Allah kawo sauƙi ha, saboda me? Ya san ba maganin ba ne, Allah ne ke ba da lahiya. Muna fahimta yan uwa? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suka yi imani da abin da Allah ya saukar ma annabi. Na daga cikin imani ka yarda da duk abin da annabi ya yi bayani, duk abin da aka ce ma manzo Allah ya karantar ka yarda 100%. Kaka ji kana tsantsanin karatun annabi. Kamar yanzu misalin kudan nan da muka ba da ko, ka ji kana anya kai kuda kuma subhanallahi inna lil kai, ka kasa, wallahi ka shiga wuta. Manzon Allah ya magana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai an gama, an gama kawai. Daga an ce annabi ya ce shi kenan an tashi, kowa ya riƙe tashi. Sai Allah ya ce kuma suka yi imani da abin da aka sabkar kahin kai. Shine muka yi bayani littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar ma annabawan da suka gabaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Ibn Kasir sai ya ƙara yake cewa suka daidaito akan gaskiya, suka yi ayyukan da'a, suka bar ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu. Sai Allah ya ce to kaga wa'annan ai ala hudan, sai ya ce ai ala nurun, ala nurun wa bayanun wa basiratun min Allah. Suna kan wani haske ne, suna kan wani bayani ne, suna kan wani ingantaccen tahiya ne daga wa? Daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabida mi? Allah shi kaɗai ke shiryar da mutum kan daidai. Man yahdillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, haka wanda Allah ya batar da shi babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Allah ya ce ula'ika baki ɗayansu wa'annan humul muflihuna, to su ne ake ce ma mutanen kirki, su ne wanda suka rabauta, su ne wanda suka tsira, su ne wanda suke cikin aminci duniya da lahira, wanda suka yi imani da wannan abubuwan da aka zana baya kuma suka yi aiki da wannan abubuwan da aka yi mi da aka zana baya. Kamar yadda an samu fassara na sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar Ibn Abbas ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, ya ce ai ala nurin min rabbihim wa istiqama ala ma ja'ahum bihi. Suna kan mi? Suna kan wani haske ne daga ubangijinsu, kuma suna kan istiqama, shine tsayuwa akan addini, kuma suna tsayuwa akan abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Kun ga ba su mi? Ba su bid'a kenan, ba su kago wani abu cikin addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa ula'ika humul muflihun, ai allazina adraku ma talabu wa naju min sharri ma minhu, ya ce minhu harabu. Wa qala Ibnu Jarir wa amma ma'ana qawluhu ta'ala ula'ika ala hudan min rabbihim, ya ce fa inna ma'ana zalika annahum, shi kuma Ibn Jarir ya ce ma'ana wannan shine annahum maza, annahum ala nurin min rabbihim, ai suna kan haske daga wa? Daga ubangijinsu, wa burhan wa istiqama wa sadad bi tasdidihi iyahum wa tawfiqihi lahum wa ta'wil qawlihi wa ulaika humul muflihuna. Diddai fassarar nasu kusan guda ne da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ne wanda suke mi, suke kan abin da Allah ya yarda da shi. Lokaci yayi, suke kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buƙace shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin wannan bayin nashi rabautattu. Allah ya samu daga cikin wanda za su yi mi imani da Allah haƙiƙanin imani, wanda za su ba da zakka, wanda za su sallah, wanda suka yi imani da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, kuma suka yi imani da abin da annabawa suka zo da shi, kuma suka yarda wannan annabawan lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko wannan annabawan. To ina ji tunda an ce lokaci yayi, insha Allahu ta'ala za mu iya saurara wannan. Amma ku gane ita shiriya guda ce. Shiriya kawai abin da annabi ya zo da shi. Duk wani abu wanda ba annabi ya zo da shi ba to bata ne. Kamar yadda manzo Allah da kanshi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Annabi ya ce ko dai ni Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kusa Abu Jahal, ɗayan mu na kan daidai, ɗayan mu na kan ɓata. Ba zai yi wa a ce dukkan mu daidai muke ba. A ce annabi ya ce kaza, a ce ai wani ya ce kaza, kuma a ce duka daidai ne, wallahi ƙarya ce. Na manzan Allah ne kawai daidai. Duk wani wanda ya ce nashi to ya riƙe nashi, mun wadatu, ba mu buƙata, na manzan Allah ya ishe mu, saboda shi Allah ya aiko mana, shi Allah ya ce mu bi. Amma duk wanda ya wata magana saɓanin ta manzan Allah a ce daidai ne, ba daidai ba ne ba. Wannan aya za ta hawa kan shi, wa inna au iyyakum, sai dai kai ko manzan Allah, ɗaya na kan daidai, ɗaya na kan ɓata. Ko mu da muke cewa sai abin da manzan Allah ya ce, ko kai da kake cewa sai abin da suwa ne su ce, to ko mu ko kai akwai wanda ke kan ɓata. To yan uwa, suwa ne ne ke kan ɓata? Su ne wanda suka sabka daga mi? Daga abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani na gaskiya. To abin da muka karanta ne dai, Allah ya mana tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Kenan inda kuma mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji mun yi kuskure, za a iya tunatar da mu insha Allah. Kenan in babu tambaya kawai sai mu yi addu'a mu tashi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ustaz, me yake da suna, mutum ne in yi arwalla sai ji yana jin iska, kuma in yi iskan bai hana kuma in ya sake arwalla ya ji yana ji, to ya ne zai yin sallah?
To mutumin da in yayi arwalla sai ya ji kamar yana jin iska, kuma in yayi arwalla haka, to abu na farko dai shine sai in yayi arwalla ne abin ke damun shi ko bai yi arwalla ba.
Sai in ya arwalla ne.
To in sai ya yi arwalla, wannan abu ne wanda yake da alaƙa da shaiɗani. Kenan mutum zai yawaita addu'o'i kuma zai rabu da shi matuƙar bai ji ƙaran iskan ba ko warin shi. Mun gane, sai mutum ya yawaita karatu alƙur'ani da yawaita addu'o'i wanda Allah subhanahu wata'ala zai tsare shi daga wannan shaiɗanin. Kamar yadda Allamatul Usaimin ya taɓa ba da fatawa shigen haka. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yanzu shi dabino yana maganin shi ciwon cikin haka?
Dabino? To dabino ban san yana maganin ciwon ciki ba, amma dai zumuwa na san tana yi. Amma yana maganin nika shi ma ƙwarai. In ka je ka ɗauki Tsibbin Nabawi na Imamu Ibn Qayyim za ka gani insha Allah. Shikenan, ba wani tambaya. Wa alaikum salam wa barakatuh.
In baka yi tsarki ba, arwalarka ta yi ko ba ta yi ba?
A babu arwala sai an yi tsarki. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, idan mutum ya ma azumi yaji, to wannan tambayar bai hito da kyau ba. A yi a tambayo menene tambaye? Na'am.
Misali yanzu in yana cikin sallah shi mai yawan wannan abu sai ya iska ya ne da.
Shi yasa ko sallar kake za ka rabuwa ne da shi. Kamar yadda annan Muhammad sallam ya ce idan ɗayanku yana sallah, shaiɗan ne yake zawa ya ce ma kai kamar ka yi tusa ko da baka yi ba ha. To annabi ya ce in dai ba ka ji ƙararta ba ko warinta, ka rabu da shi ka ci gaba da sallarka.
Cewa suke wanda ya azumi, kai wanda ya azumi ya ji ciwo jini ya hito mai, azumin shi na nan ko ya
Wai wanda ya azumi in ya ji ciwo jini ya hito mishi, azumin shi na nan ko ya kare? Azumin shi yana nan. Ciwo ai bai sa azumi ya kare.
Baki wa malam.
A? Gabaki bai komi. Shikenan ko? To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya muna buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya kashe mu muna musulmi, ya sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a duk musulmin da ke da wani buƙata na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mishi. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa, Allah ka yaye mishi. Ya Allah, ka kashe mu muna musulmi, ka sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah, ka sa mu daga cikin bayinka intattu a cikin wannan wata mai tara albarka. Ya Allah, ibadar da muke kwatantawa na azumi ka karɓa daga gare mu, da sauran ibadodi irin su sallar tarawih ko sadaka da sauransu. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu laihikan mu kuma da kurakuran mu, Allah ka yahe mana. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani. Allah ya biya musu bukatocinsu na alkhairi. Allah ya raba su da kumya duniya da lahira. Allah ya zamnar da ƙasarmu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk mutanen da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin kawo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shiriwa, Allah shiryar da shi. In kuma bai shiriwa, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ka sa albarka a cikin ayyukanmu, Allah ka sa albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ka sa albarka a cikin karatuttukanmu, Allah ka sa albarka a cikin matayenmu da ɗiyanmu, Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Allah ka sa lokacin da za mu barin duniya muna cike da farin ciki. Allah ka aiko mala'iku lokacin da za mu barin duniya wanda za su yi mana bushara da gida aljanna. Ya Allah, lokacin da ka zo karɓar ranmu, ka nesantar da mu daga mala'iku wanda suke mala'iku ne na azaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.